Bismillahir Rahmanir Rahim. Karatunmu na yau na nahawu akan jazmul fi'lil mudari', ma'ana yi wa fi'ili mudari'i jazma. Idan aka ce jazma, ma'ana yi mata sukun. Kada ku manta, a karatunmu na baya mun ce fi'ili mudari'i alamar i'rabin da yake ɗauka shine damma. To amma sai muka zo muka ce kuma yana ɗaukan fataha a wasu halayya, ma'ana ana yi masa nasba a wasu halayya. Muka ce idan ya zo da harafin an ko lan ko idan ko kai, to yanzu ba za a yi musu rufa ba, ma'ana ba za a sanya musu damma ba, sai dai a sanya musu menene? Fatha. Kamar misali idan muka ce lan yafuzal kaslana, lan yafuza, yafuza fi'ili mudari'i ne. Asali ya kamata ne mu ce yafuzu, amma sabida zuwan lan sai mu ce yafuza. To haka an, haka idan, haka kai. To idan ba a wajaje huɗun nan ba, to fi'ili mudari'i yana ɗaukan damma ne. Sannan muka ƙara samun wasu huruf wanda idan suka zo kafin fi'ili mudari'i, to sai dai fi'ili mudari'i ya ɗau jazma, ma'ana sai dai ya ɗauki sukun kenan, ba zai ɗauki rufa ba, sannan kuma ba zai ɗauki nasba ba a hali na nasbu. Nan duk sanda kaga ɗaya daga cikin huruful jazmi ɗin nan sun zo kafin fi'il mudari', to wannan fi'ili mudari'in abin da zai ɗauka shine jazma, ma'ana zai ɗau sukun. Ina fatan mun fahimta. Na'am. Yujzamul fi'l mudari', ana yi wa fi'ili mudari'i jazma ne kawai idza sabaqahu harfun jazim, idan harfun jazim ya rigaye shi, ma'ana idan harafi na jazma. Idan muka ce harafi na jazma, ma'ana harafin da zai wajabta wa fi'ili mudari'i a sa mata sukun. To duk sanda aka samu ɗaya daga cikin wa'innan huruf na jazma ɗin suka zo kafin fi'ili mudari'i, to dole wannan fi'ili mudari'i sukun zai ɗauka. Kal huruful atiya, wa'innan huruful jazmi ɗin su ne kaman wa'innan harfan da za mu lissafo. Wahiya su ne: akwai lam. Duk sanda lam ta zo kafin fi'ili mudari'i, wannan fi'ili mudari'in mubasharatan alamatul i'rab ɗin da zai ɗauka shine sukun. Sannan kuma wala annahiya, da kuma la ta hani. Ita ma la annahiya duk sanda ta zo kafin fi'ili mudari'i, wannan fi'ili mudari'i sukun zai ɗauka. Sannan kuma akwai in. Duk sanda in ta zo kafin fi'ili mudari'i, shi ma wannan fi'ili mudari'i sukun zai ɗauka. Ina fatan mun fahimta. To wa'innan su ne cikin huruful jazmi da duk sanda muka ga sun zo kafin fi'ili mudari'i, to wannan fi'ili mudari'i dole sai dai ya ɗau alama ta jazma, wanda ita ce sukun. To wa'innan huruful jazmi ɗin wani tasiri suke yi a cikin jumla? Menene aikinsu a cikin jumla? Shine a lam, ita lam wala annahiya da la annahiya, ma'ana la ta hani. Abin da yasa bai ce ma la ba kawai sai ya ce ma la annahiya, sabida la sun kasu kashi, akwai la annahiya, akwai la annafiya. To ba wancan la annafiya ɗin ake magana ba, ana magana ne akan la annahiya, ma'ana la ta hani. To da lam da la annahiya tajzamani fi'lan mudari'an wahidan, suna yi wa fi'ili mudari'i guda ɗaya jazma ne, ma'ana suna sanya wa fi'ili mudari'i guda ɗaya sukun ne. Ina fatan an fahimta. Domin akwai harafin jazma da shi fi'ili mudari'i guda biyu yake sanya wa sukun. To yanzu ana bambance ma ne ka sani da lam da la annahiya su fi'ili mudari'i guda ɗaya kawai suke sanya wa sukun. Wal harful awwal, harafi na farko wanda shine lam ɗin nan kenan, yanfi husul al fi'l fil madi, yana kora faruwan aiki ne a zamanin da ya wuce. Yana kora faruwan aiki a zamanin da ya wuce. Wathani, harafi na biyu kuma, yanha an amalil fi'l, shi kuma yana hana a aikata aiki ne. Harafi na biyu shine la annahiya ɗin nan, yanha an amalil fi'l, yana hana a aikata aiki. Ma'ana ita lam tana kora faruwan aiki a zamanin da ya wuce, ita kuma la tana, la annahiya kenan, tana hana faruwan aiki. Duk malam zai kawo mana misali. Sannan kuma in, wanda ita ce na uku, tajzamu fi'laini, tana yi wa fi'ili guda biyu jazma.
Ma'ana tana sanya wa fi'ili guda biyu, fi'ili mudari'i guda biyu sukun. Shi yasa kun ga a nan sai malam ya ce mana lam wala annahiya su menene? Tajzamani fi'lan mudari'an wahidan, sabida bambancin su da in. Ita kuma in tajzamu fi'ilaini, tana yi ma fi'ili guda biyu jazma ne, fi'ili mudari'i guda biyu jazma. Saɓanin su da lam da la annahiya kenan. Ita kuma me take, wani tasiri take yi a jumla, me amfaninta a jumla? Wa tufidu, tana amfanar da cewa anna husulal fi'l al-awwal, samuwan fi'ili na farko, sharuɗun, sharaɗi ne, fi husulil fi'l thani, wurin faruwan fi'ili na biyu. Ma'ana faruwan fi'ili na farko sharaɗi ne wurin faruwan fi'ili na biyu. Ma'ana ba za ka samu fi'ili na biyu ba dole sai ka samu fi'ili na farko. Tunda dama mun riga mun san cewa tana yi wa fi'ili mudari'i guda biyu jazma ne, to fi'ili na farkon da take yi wa jazma, samuwanta sharaɗi ne na samuwan fi'ili na biyu. Ma'ana idan kana so ka samu fi'ili na biyu, dole sai ka samu fi'ili na farko. To wannan shi ma za mu yi bayani, akwai misalai. Ina fatan mun fahimta. To wa'innan a daidai wannan matsayi namu su ne huruf ɗin da ya kamata mu sani cewa suna yi wa fi'ili mudari'i jazma, da lam da la annahiya da in. Ina fatan mun fahimta. To ga misali: lam yanqati' nuzulul matari, la tusri' fi sayr. Kun ga lam yanqati' nuzulul matari, saukar ruwan sama bai yanke ba. Ma'ana an yi ruwan sama, saukansa bai yanke ba. Kaga shine ma'anan ita lam. A menene harful awwal? Yanfi husul fi'il fil madi, yana kora faruwan aiki a zamanin da ya wuce. Ma'ana ba nan gaba za a yi ruwan saman ba, a'a, ruwan saman da aka yi a madi, aka fara shi tun ɗazu, ba yanzu aka fara shi ba, to bai yanke ba. Shine amfanin lam kawai, ma'ana yana kora faruwan fi'ili a zamanin da ya wuce. Ita kuma la aka ce wasani yanha an amalil fi'il, yana hana aikata aiki, yana hana aikata aiki. Kun ga aka ce la tusri' fi sayr, kada ka yi gaggawa a cikin tafiya. Kaga yana hana menene? Ita la ɗin nan tana hana yin menene? Gaggawa a cikin tafiya. Kenan aikinta tana hana a aikata aiki. To yanzu mu koma ɓangaren i'irabi. Idan muka zo i'irabi, tunda nan wurin mun ga mun sa sukun, mun sa wa fi'ili mudari'i sukun, ba damma ba ne. Inda damma ne mun san yadda za mu yi i'rabin sa. Haka ba fataha ba ne, kuma ba zai zama fataha ba, tunda ba hurufun nasbi, ba harfun min hurufun nasbi ba ne ya zo kafin shi wannan fi'ili. To in dai ta haka ne, ta ya za mu yi i'rabi? To idan muka ɗau misalin nan na farko, lam yanqati' nuzulul matar, wannan misali na farko, sai mu ce lam shine menene? Harfu jazmin, harfu jazmin, harfu jazmin mabniyun ala sukun. Mabniyun ala sukun. Ma'ana lam ɗin nan harafi ne na jazmu. Ma'ana jazmu harafi ne da take sanya jazma, take sanya sukun. Kuma mabniyun ana gina shi ne ala sukun, sabida lam za ku ga sukun ne ko sukun ne a harafinsa na ƙarshe sukun ne. To lam harfu jazmin, harafi ne na jazma, mabniyun ala sukun, wanda ana gina shi akan sukun. Sai mu ce yanqati', yanqati' shi kuma sai mu ce me? Sai mu ce fi'lun mudari'un, fi'lun mudari'un majzumun bilam, majzumun bilam wa alamatu jazmihi Wa alamatu jazmihi as-sukun. Ma'ana yanqati fi'lun mudari', fi'ili mudari'i ne, amma fi'ili mudari'i nan ba marfu'un ba ne, ma'ana ba damma ba ne a ƙarshen sa. Sai mu ce majzumun, mai jazma ne, ma'ana wanda ya samu jazma bilam da lam, ma'ana zuwan harafin lam ne ta sa shi ya samu jazma. Wa alamatu jazmihi, alamar jazmarsa shine mene? As-sukun, sukun ɗin da aka sanya mata. Dama alamatul jazmi mun ce shine as-sukun, alamatul raf'i kuma ad-damma, alamatul nasbi fa al-fatha, alamatul jarri al-kasra. To nan alamar jazmarsa ita ce sukun ɗin nan da aka sanya a ƙarshen sa. Sannan kuma nuzulu sai ya zama mene? Fa'il. Nuzulu fa'ilun, fa'ilun. Dama mun san cewa fa'ili ƙarshen shi menene? Damma ne. Fa'ilun marfu'un, marfu'un wa alamatu raf'ihi, wa alamatu raf'ihi wa alamatu raf'ihi ad-dammatu az-zahira, ad-dammatu az-zahira, ad-dammatu az-zahira ala akhirih, ala akhirih. Ma'ana shi nuzulu fa'il ne marfu'un, wa alamatu raf'ihi, alamar masa rufa shine ad-dammatu zahira, damma wacce ta bayyana ala akhiri, a ƙarshen sa. Amma kuma me? Wa huwa mudaf, mudafun ne, wa huwa mudaf, mudafun ne. Ma'ana idan aka ce mudaf, ma'ana abin da aka jingina. An fahimta? Nuzulul maɓari, saukar ruwan sama, an jingina sauka zuwa ga ruwan sama, to wannan mudaf ne. Sannan kuma almaɓari a nan zai zama mene? Almaɓari zai zama shine mudafun ilaihi, ma'ana abin da aka jingina zuwa gare shi, an jingina sauka zuwa ga ruwan sama, ruwan sama. To i'rabin almaɓari zai zama a nan mudafun ilaihi, kuma shi mudafun ilaihi ko da yaushe alamarsa kasra ne. An gane? Sai mu ce almaɓari mudafun ilaihi majrurun, mudafun ilaihi majrur, mudafun ilaihi majrur. Idan muka ce majrur, ma'ana mai jarra, tunda mun ce alamar sa kasra ne, kuma mun san cewa nau'i na i'rabi wanda shine jarra shi yake ɗaukan alama na kasra. Mudafun ilaihi majrurun. An fahimta? Sai mu ce wa alamatu jarrihi, wa alamatu jarrihi, wa alamatu jarrihi al-kasratu zahira, al-kasratu zahira fi akhirih. Wannan shine irabi. Akwai darasi a gaba na mudafun da mudafun ilaihi, insha Allah za mu zo kansa. Darasi ne kacokal mai cin gashin kansa akan mudafun wa mudafun ilaihi, amma nan mun yi irabin sa ne tunda ya zo a cikin jazmul fi'lul mudari. Kenan lam harfu jazmin mabniyun ala sukun, yanqati fi'lun mudari'un majzumun bilam wa alamatu jazmihi as-sukun, nuzulu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi الضمة الظاهرة على آخره وهو مضاف، وهو مضاف. المطر مضاف إليه مجرور Wa alamatu jarrihi al-kasra az-zahira fi akhirih. Wannan haka za mu yi i'rabin sa. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma sai wannan la tusri' fi sayri, wannan i'rabin na jazmul fi'il mudari'i ne mai lam. Sannan kuma in za mu yi i'rabin jazmul mudari' mai la, sai muka ba da misalin nan la tusri' fi sayri, la tusri' fi sayri. Shi kuma ya za mu yi i'rabin sa? La tusri' fi sayr, sai mu ce la, sai mu ce harfu nahyin, harfu nahyin, harfu nahyin wa jazmin. Ma'ana ita la ɗin nan harfu nahyin, harfu nahyin wa jazmin. Ma'ana abin da ake nufi, ita wannan la ɗin harafi ne na hayin, na hani. La tusri fi sayr, kada ka yi gaggawa cikin tafiya. Kaga tana hana mutum yin gaggawa. Sannan kuma wa jazmin, mai sanya wa fi'ili mudari'i sukun, mai sanya wa fi'ili mudari'i jazma. Sannan kuma mabniyun, mabniyun an gina shi ne mabniyun ala sukun, ala sukun, mabniyun ala sukun, an gina shi akan sukun ne saboda la me a ƙarshen sa aliful maddi ne. Sannan kuma a nahwu ba ma cewa mabniyun ala aliful maddi ko mabniyun ala wawil maddi ko mabniyun ala ya'il maddi. Idan ka ga aliful maddi ko wawul maddi ko ya'ul maddi, kawai zaka ce ne mabniyun ala sukun. Ina fatan mun fahimta. Mabniyun ala sukun. Tusri', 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 i'rabinsa zai zama menene? Fi'lun mudari'un majzumun bila, majzumun bila, majzumun bila. In ka ga dama za ka iya cewa majzumun bila annahiya, domin ka gaya mana wace irin la ce. Majzumun bila annahiya. Sai mu ce wa alamatu jazmihi, wa alamatu jazmihi as-sukun, wa alamatu jazmihi as-sukun. Ma'ana alamar jazmar sa shine menene? Sukun. Saboda sukun ɗin nan da ta zo a nan ita take nuna menene? Majzumun ne. Fi harfu jarri, ko mu ce harful jar, fi harful jarri. Ma'ana akwai huruful jar. Duk sanda harful jarri ta zo, to duk wani suna da ya zo a gaban, a bayanta, zai bayan ka zo da harful jarri ɗin, duk wani suna da ya zo a bayan harful jarri ɗin zai sanya wa harafin kasra ne. Shi yasa ake kiransu huruful jar. In dai harful jarri ta zo, ma'ana daga jin sunan ma aljar, me alaman jarru? Kasra ne. To in dai harful jarri ta zo, sunan da zai biyo bayan ta mubasharatan, wannan sunan dole ya ɗauki kasra. Kamar yadda mudafun ilaihi yake ɗaukan kasra, haka wannan duk wani suna da ya zo a bayan harful jarri zai ɗauki kasra. Sai mu ce fi harful jarri mabniyun alal me? Ala sukun. Kar ku manta na ce muku a i'rabi ko a nahwu, saboda mun ga ya'ul maddi a fi, ba za mu ce mabniyun ala ya'il maddi ba, sai dai mu ce mabniyun ala sukun. Harful jarri mabniyun Mabniyun ala sukun. Fi harful jarri mabniyun ala sukun. As-sairi, kun gani? Sai ya ɗauki kasra a ƙarshe, as-sairi, sabida zuwan harful jarri. Sai mu ce shi as-sairi ɗin nan ismun, suna ne, ismun majrurun, majrurun ma'ana mai jarra, wanda ya samu jarra, bifi, sabida zuwan fi. Ismun majrurun bifihi, ismun majrurun bifi. Sai mu ce wa alamatu jarrihi, wa alamatu jarrihi alkasratu zahira, alkasratu zahira fi akhirihi. Ma'ana shi as-sairi a nan ismun suna ne majrurun wanda ya samu jarra bi fi, sabida zuwan fi. Wa alamatu jarrihi, alamar jarrarsa kuma ita ce alkasratu zahira, kasra wacce ta bayyana ƙarara, fi akhirihi, a ƙarshen sa. To wannan kenan. Idan muka duba i'raban nan za mu ga ba su da wahala. Lam yanqati' nuzul la tusri' fi sayr. Ina fatan mun fahimta. Kawai abin da ya kamata mutum ya sani shine menene? Kasancewa duk wani fi'ili mudari'i da ya biyo bayan harfu jazmin zai ɗauki menene? Zai ɗauki a wato ainihin zai ɗauki sukun ne, ba zai ɗauki damma ba. Sannan kuma akwai misali na in. Kar ku manta muna da in, mun ce in tajzamu fi'laini ithnaini, ko tana yi wa fi'ili mudari'i guda biyu jazma ne. Aka ce na farko sharaɗi ne wurin samuwan na biyu. To bari mu gani wani misali za mu ba da mai in. Wani misali za mu ba da mai in wanda ainihin za mu ga cewa abin da malam yake magana akan cewa ita in tajzamu fi'laini mudari'aini ya fito fili insha Allah. Misali, idan muka ce misali in tajlis ajlis, in tajlis ajlis, idan ka zauna zan zauna, in har ka zauna zan zauna. Kun ga maganan da ake yi, ko kuma maganan cewa shi fi'il mudari'i wanda in take ɗaure shi guda biyu ne. Na farkon shi shine sharaɗin samuwan na biyu. Kun gani? Na farkon sa shine sharaɗin samuwan na biyu. In tajlis, idan ka zauna, ajlis. Kenan sharaɗin shine sai ka zauna zan yi me? Zan zauna. Idan babu na farkon nan ba za a samu na biyu ba. Kenan in baka zauna ba ni ma ba zan zauna ba. Shine ma'ana da malam ya ce wato anna husulal fi'l al-awwal, samuwan fi'ili na farko. Me fi'ili na farko a nan? Shine tajlis ɗin nan. Shar'un fi husulil fi'li sani, shine sharaɗin samuwan na biyu, ajlis. In ka zauna zan zauna. Kenan in baka zauna ba, ba zan zauna ba. To idan za mu yi i'rabi wannan, ya za mu yi? Sai mu ce in harfu mene? Harfu farko sai mu ce harfu sharɗin, harafi ne na sharaɗi.
Domin kamar yadda muka gani, tana sa wa fi'ili mudari'i na farko ya zama sharaɗi wa na biyu. Sai mu ce harfu sharɗin, harafi ne na sharaɗi, wa jazmin, da kuma jazma wacce take sanya wa fi'ili mudari'i sukun. Sai mu ce tajlis, tajlis, tajlis. Sai mu ce fi'lun mudari'un, fi'lun mudari'un majzumun, majzumun bi in, ma'ana wanda ya samu jazma, wanda ya samu sukun sabida zuwan in. Kar ku manta, in ɗin nan idan kuka ce harfu sharɗin wa jazmin, sai ku ce me? Mabniyun ala sukun, kamar yadda muka yi a lam, kamar yadda muka yi a la, sabida sukun ne. Sannan tajlis fi'lu mudari'in majzumun, wanda ya samu jazma ne bi in, sabida zuwan in. Sai mu ce wa alamatu jazmihi, wa alamatu jazmihi madha? As-sukun. Wa alamatu jazmihi as-sukun, alamar jazmansa shine sukun, tajlis. Sannan kuma sai ka ce wa huwa fi'lu shart, wa huwa fi'lu shart. Wa huwa fi'lu shart. A irin wannan misali da in take sanya wa fi'ili mudari'i jazma, fi'ili mudari'i guda biyu jazma. Na farko, fi'ili mudari'in farkon ana kiransa fi'lu shart, na biyun kuma ana kiransa jawabu shart. Kenan idan ka yi i'rabi ka ce in, idan ka yi i'rabin tajlis fi'lun mudari'un majzumun bi in wa alamatu jazmi as-sukun, sai ka ce wa huwa fi'lu shart. Haka idan ka yi i'rabin ajlis, ƙarshen sa sai ka ce wa huwa jawabu shart. Ina fata an fahimta. Sannan ajlis, ajlis, sai ka ce shine menene? Fi'lun mudari'un, shi ma fi'lun mudari'un majzumun, wanda ya samu jazma ne bi in, sabida zuwan in, wa alamatu jazmihi, wa alamatu jazmihi, alamar jazmarsa ita ce as-sukun, wa alamatu jazmihi as-sukun. Sai ka ce wa huwa jawabu shart, jawabu shart. Wa jaza'uhu. Wasu littattafan za ka ga an sa jawabu sharɗi wa jaza'uhu, wa jaza'uhu, ma'ana shine jawabu shart. Ma'ana wannan shine fi'lu shart, fi'ilin sharaɗin. Wannan kuma fi'ilin shine jawabu shart, amsan sharaɗi, wa jaza'uhu, da sakamakonsa. Kenan in tajlis, idan ka zauna, amsar ita ce ajlis, ni ma zan zauna. Ko kuma in tajlis, idan ka zauna, sakamakon zaman nan da kai shine ajlis, ni ma zan zauna. Shine jawabu sharɗi, ansan wannan sharaɗin, wa jaza'uhu, da kuma sakamakonsa. Sai ka zauna zan zauna, sakamakon zamana shine zamanka, amsar zamana ita ce zamarka. Ina fatan an fahimta. To wa'innan su ne iya huruf ɗin da za mu ɗauka a wannan matsayi namu na wato ainihin su ne huruf ɗin da suke sanya wa fi'ili mudari'i jazma, da lam da la annahiya da in. Mun ce lam da la annahiya suna sanya wa fi'ili mudari'i guda ɗaya jazma ne. An fahimta? Sannan kuma na farkon, wanda shine lam, yana kora faruwan fi'ili ne a zamanin da ya wuce, yana kora faruwan fi'ili a zamanin da ya wuce. Sannan kuma na biyun shine la annahiya, yanha an amalil fi'ili, shi kuma yana hana a aikata aiki, yana hana aikata aiki, kamar inda muka ce La tusri' fi sayri, kada kai sauri ko kada kai gaggawa cikin tafiya. Yana hana ka daga yin sauri ko daga yin gaggawa wurin tafiya. Sannan muka ce ita kuma in tajzamu fi'laini, tana yi wa fi'ili guda biyu jazma, tana yi wa fi'ili mudari'i guda biyu jazma, sukun kenan. Wa tufidu, tana fa'idantar da anna husul al-fi'l al-awwal, faruwan fi'ili na farko, sharɗun, sharaɗi ne, fi husulul fi'l Thani, wurin faruwan fi'ili na biyu. Kamar misali, in tajlis, idan ka zauna, ajlis, ni ma zan zauna, ko? Shine muka ce idan ka zauna kenan zamana sharaɗi ne na zama, zamanka shine sharaɗin zamana. Ma'ana sharaɗin shine sai ka zauna ni ma zan zauna. Sai muka kira wannan fi'lu shart, fi'ili na sharaɗi. Wannan kuma jawabu sharɗi wa jaza'uhu, amsar sharaɗi da kuma menene sakamakonsa. Sharaɗin shine in ka zauna, amsan kuma shine zan zauna, sakamakon zamanka shine zamana. Muka zo muka yi i'rabi, muka ce in, mun yi i'rabin lam wala annahiya, sai muka zo na in. Muka ce idan muka ce in, za mu ce harfu sharɗin wa jazmin mabniyun ala sukun, saboda wannan sukun ɗin. Tajlis fi'lun mudari'un majzumun bi in wa alamatu jazmihi as-sukun wa huwa fi'lu shart, shi ake kira fi'lu shart. Ajlis fi'lun mudari'un majzumun bi in wa alamatu jazmihi as-sukun wa huwa jawabu shart, shine jawabu shart, amsan sharadi, wa jaza'uhu. To wannan shine abin da za mu iya karantawa yau. Muna roƙon Allah ya datar da mu zuwa abin da yake shine daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.